Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 53. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai shine yunƙurin sojojin Isra'ila na kuɓutar da wani fursuna mai suna Sa'ad Baruk, da yadda Hamas suka daƙile wannan yunƙuri tare da yaɗa wani bidiyo wanda yake nuni da wato gajiyawa ta su sojojin Isra'ila. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila guda 21 wanda Hamas suka ce sun yi ajiya. A jiya ne Abu Ubaida ya sanar da cewa cikin awanni 24 sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila guda 21. Wannan ya biyo bayan sanarwarsa ta shekaran jiya cewa cikin kwanaki 3, awanni 72, sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila guda 135. Idan ka haɗa 135 ka haɗa da wato guda 21, zai baka 156 cikin kwanaki 4. Cikin kwanaki 4 kenan dakaru na Hamas sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila guda 156. Wannan iya abin da ya faru a jiya, banda abin da yake faruwa a yau, domin a yanzu haka suna cikin wata mummunar fafatawa a tsakaninsu a wani yanki na Khan Yunus da wasu sassa na Gaza. Sai daga bani mu kutsa cikin shirin, ga sanarwa game da abin da ya shafi koke da muka samu daga wajen wasu daga cikin marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Kamar da kuka sani, tsarin mu shine ba ma fitowa da buƙatun mutane mu ce a taimaka musu sai idan abu ya yi tsanani ko kuma a cikin watan Ramadana. Domin samu ƙorafe-ƙorafe zuwa yanzu, kuma ƙorafe-ƙorafen suna yawancin daga lokacin da muka fara yin wannan gidauniya ba ma rabuwa da mutane su kawo buƙatu. Idan muka duba buƙatar da za a iya taimaka ce daga abin da ya rage a cikin gidauniya mu taimaka. Idan ma babu a gidauniya, abin da yake hannunmu, mallakin mu, mukan yi ƙoƙari mu taimaka. Yayin da wani lokacin abin zai yi girman da za mu ce sai mun sanar, sai an ɗaga abin domin mutane su tallafa. Saboda haka, sakamakon wasu sababbin ƙorafe-ƙorafe da muka samu na mabukata, inda a shekaran jiya waccan wata baiwar Allah ta kira take shaida mana irin mawuyacin halin da suke ciki, cewa azumi suke yi saboda ba su da abin da za su ci. Idan suka wayi gari, saboda ba za su iya jure wato su zauna su bi babu ba, sai su sha ruwa da asuba, sannan kuma su ɗauki azumi a cikin yinin su kafin Allah ya kawo musu abin da za su iya sawa a bakin su a cikin yini, in yaso sai su yi buɗe baki da shi. Ta mu magana cikin tashin hankali, wanda hakan ya sa muka tausaya mata, muka aika musu da wasu 'yan kuɗaɗe, muka ce su sayi abinci, daga bisani abin da ya samu za mu tallafa musu. Haka zalika wasu mata guda biyu sun kawo mana koke cewa su mijinsu ya rasu ya bar su suna gidan haya, an tashe su daga gidan hayar, yanzu haka suna rayuwa cikin mawuyancin hali, suna fama da na abinci kuma ba su da na haya. Wanda muka yi bincike kuma muka tabbatar da cewa matsalar da suka faɗa haka ne.
Haka zalika, kamar da muka ambata muku a cikin wani shiri 'yan kwanakin baya, akwai wani malami mai amfanar da al'umma a social media wanda Allah ya masa rasuwa ya bar 'ya'ya, ana so za a biya musu kuɗin makaranta ₦60,000 ba kuɗi, aka kawo mana ƙorafi. Da haka suna cikin jerin waɗanda insha Allahu ta'ala muke sa ran za a tallafa musu a cikin wannan gidauniya.
Banda wasu 'yan ƙorafe-ƙorafe da muke samu ɗaiɗaiku, kamar yadda ɗaya daga cikin mabiya wannan shiri ya kawo mana koken wata baiwar Allah wacce take cikin yunwa, ita ma sai tilin marayu, tana ta sana'a, tana iya bakin ƙoƙari, amma tsadar rayuwa ta kai ga ba ta iya siyan abin da za su ci. Duka waɗannan da muka saurari ƙorafe-ƙorafensu da ma wasunsu, bayan mun yi bincike mun tantance mun tabbatar da cewa sun cancanci su fito su nemi taimako, muka ga cewa ya kamata a sanar da al'umma waɗanda ke da hali su ainihin tallafa musu. Tabbas mutane suna cikin mawuyacin halin da mu muke ganin abin da muke gani. Wani abin aka gaya maka za ka ji ba za kuma ka iya bacci ba, hankalinka ba zai iya ɗauka ba. To amma dai haka mutane suke rayuwa saboda mawuyacin halin da aka tsinci kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗanda ke son tallafawa za su iya samun lambobin asusunmu guda biyu, asusunmu na First Bank da asusunmu na Jaiz, wanda har yanzu da su muke amfani, duk da yake muna shiri insha Allahu ta'ala na samar da wani tsari na foundation wanda ba irin wannan tsarin da muke akai ba. Muna da dalilai da suka sa tun farko ba mu yi ba, amma da ƙarshe dai za mu yi hakan saboda yadda tafiyar take ta ƙara haɓaka. Saboda haka waɗanda ke son tallafawa za su iya samun lambobin mu a comment section, ma'ana gurin da za ka iya ka yi comment, ka yi magana, ka yi rubutu, a gurin za ka sami lambobin asusunmu na First Bank da Jaiz Bank ka ɗauka. Haka waɗanda ke biye da mu a group ɗinmu na WhatsApp za su samu, za mu tura musu da waɗancan lambobi na asusunmu guda biyu. Ga waɗanda watakila ba sa iya karatu, ba sa iya rubutu, domin Allah kaɗai ya san waɗanda ke biye da mu.
Asusu na farko shine First Bank, sunan asusun Abubakar Zubairu, lambobin su ne 2019254412. Asusu na biyu shine Jaiz Bank, shi ma Abubakar Zubairu, lambobin su ne 4323691.
Waɗannan su ne asusun da za ku iya saka tallafin ku kai tsaye zuwa ga waɗancan mabukata. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
A ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. Dakarun Hamas sun saki wani bidiyo wanda a farkon sa ga wani matashi mai suna Sa'ar Baruk, wanda Bayahude ne wanda suka yi garkuwa da shi. Yana yin bayani a cikin bidiyon, yana cewa ina so in koma gida, sunana wane, ina so in koma gida, da dai sauran bayanai waɗanda suka yanko iya gaɓar suka saka a cikin bidiyon.
סער ברוך, אני בן 24.
Sunana Sa'ar Baruch, shekaru na 24. An kamo ni, an yi garkuwa da ni tun ranar 7 ga watan Oktoba. Na ɗauki kwanaki 40 a nan, don haka ina so in koma gida.
Sai dai abin takaici, Sa'ar Baruk buƙatarsa bata biya ba, domin kuwa ya rasa ransa a daidai lokacin da sojojin Isra'ila suka saɗaɗa suke ƙoƙarin kuɓutar da shi daga hannun dakarun Hamas. Yaya al'amarin ya kasance? Daidai da abin da su Alƙassam suka yaɗa a cikin shafukansu suka kuma bayyana shine sojojin Isra'ila sun so su yi amfani da wani salo na yaudara su ɓadda kama, inda suka zo da farko da shiga irin ta ma'aikatan Red Cross ɗauke da motar asibiti. Ita motar asibiti tana da ainihin tambari na ƙungiyar wato agaji ta Red Cross. Suka tafi suka kutsa suka je inda su Hamas suke da nufin za su ba da tallafi ga ainihin mutanen da ke wajen. Hamas sun ankare da su, sun tabbatar da cewa waɗannan mutanen ba ma'aikatan Red Cross ba ne ba, mayaudaran sojojin Isra'ila. Hakan ne yasa suka zaro makamansu suka ɓullo musu, suka fara musayar wuta su da su. Daga sanda Hamas suka fito da makamai, su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka fito da nasu makamai ɗin. Duk da yake babu wasu cikakkun bayanai, amma yanayin yadda suka nuna bidiyon, su waɗannan dakaru na Isra'ila sun ci nasarar kaiwa inda shi Sa'ar Baruk yake, sun ɗauko shi suna ƙoƙarin fita da shi, su kuma Hamas ɗin suka tarye su suka buɗe musu wuta, wanda hakan ya bayu ga musayar wuta tsakaninsu. Sai dai a ƙarshe dakaru na Hamas sun ci nasarar halaka tare da raunata gabaki ɗaya waɗannan sojoji da suka farmaki na kuɓutar da Sa'ar Baruk, wanda hakan ya bayu ga kashe shi kansa Sa'ar Baruk. Hamas sun saka bidiyon yanda aka ga jini na su waɗannan sojojin Isra'ila yana yawo a ko'ina na filin gurin, tare da wasu ainihin ɓangare na kayayyakinsu da suka tarwatse, wato burbushin kayayyakin waɗannan sojoji na Isra'ila, kama da kan rigunansu na soji da jakunkunansu da hular kwano irin ta soji da bullet proof ɗinsu da kuma manya-manyan makaman da suka fito da su domin yaƙar Hamas. Duka ga burbushinsu nan a wannan guri, yayin da wasu ma ga su nan babu abin da ya sami waɗannan makamai. Gurin ya ɓaci sosai da jini ba kyan gani. Duka wannan jina ne na sojojin Isra'ila waɗanda suka je kuɓutar da Sa'ar Baruk. A ƙarshen bidiyon an ga gawar Sa'ar Baruk a kwance, jini ko ina a jikinsa, wanda hakan ya nuna da cewa ya sha alburusai sakamakon harbe-harben da aka samu tsakanin Hamas da dakaru na Isra'ila. Bayan ɗan lokaci da yin wancan kisa, da safe Hamas suka sanar da cewa dab da ketowar alfajir sojojin Isra'ila suka zo za su kuɓutar da shi, kuma garin kuɓutar da shi ɗin abin da ya faru ya faru, wanda hakan ya bayu ga halaka shi. Insha Allahu ta'ala za mu saka muku wannan bidiyo nan da ɗan wani lokaci a group ɗinmu na WhatsApp, kasancewar bidiyon ba zai yiwu a yaɗa shi a cikin manhajar YouTube ba, wanda wannan batu na Sa'ar Baruk ya ɗauki hankalin duniya sosai. Abin tambaya a nan shine, me yasa Hamas suka yaɗa wannan bidiyon? Me ce manufarsu bayan faruwar wannan abu? Tabbas akwai manufa bayan manufarsu ta nuna irin nasarorin da suka samu. Akwai wata manufa ta kunyata Isra'ila akan yunƙurinta na cewa za ta yi amfani da ƙarfin soji ko amfani da yaƙi domin kuɓutar da fursunoni bayan yarjejeniya ta musayar fursunoni wacce aka dinga bijiro mata da yi a baya, wani lokacin ta amince, wani lokacin ta yi watsi da hakan, wani lokacin ta yi alƙawari, wani lokacin ta saɓa. Daidai da abin da ƙwararren mai fashin baƙi akan abin da ya shafi tsaro, wanda tsohon janar ne na ƙasar Jordan mai suna Faizu Duwairi ya ambata a cikin wani shiri na musamman da suka yi da shi a Al Jazeera. A cewarsa, a rana ta 62 da fara wannan yaƙi, rana ta 62 jiya kenan, Isra'ila ta so ta zartar da abin da take ƙuduri na cewa ita fa za ta iya kuɓutar da fursunoninta ne ta hanyar amfani da yaƙi, ba ta hanyar musayar fursunoni ba. Wanda tsawon lokaci ana ta cewa su zo su yadda a yi musayar fursunoni, Hamas da kansu suke shelanta musu. Ƙasashen duniya da dama suna ƙarfafa su akan haka, amma ba a san ransu ba, kamar yadda suka nuna. Suna nuna cewa kamar matsi ne yasa suka amince da musayar fursunoni daga wasu ƙasashe, domin suna ganin suna da iko da ƙarfin soji da ƙarfin makamai, za su iya shafe Hamas su kuma kuɓutar da waɗannan sojoji ba tare da ainihin an yi asarar rayuka masu yawa ba. To bayan an yi waccan yarjejeniya ta tsagaita wuta tsakaninsu da Isra'ila, a tsakaninsu da Hamas na tsawon 'yan kwanaki, ƙarshe dai ana cikin wannan yarjejeniya wanda aka dinga neman su amince a ƙara wa'adin domin kuɓutar da sauran fursunoni da ke hannu, Isra'ila sai ta yi facakali ta afkawa Falasɗinawa da yaƙi, a cewarta wato Hamas sun saɓa yarjejeniyar alkawari da aka yi. A taƙaice dai Isra'ila ba ta so a ci gaba da wani yarjejeniya. Duk da haka Hamas sun sake bijirwa da Isra'ila cewa a ci gaba da musayar fursunoni.
Amma Isra'ila bata amince ba, wanda har zuwa yanzu ana ci gaba da matsin lamba ga ita Isra'ila da iyayen gidanta akan a yi ƙoƙari a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Amma kuma ita da iyayen gidanta ba su amince ba, duk da yake wani lokacin wasu daga cikin jami'an iyayen gidansu, musamman na Amurka, sukan ce ba sa so a ci gaba da wannan yaƙi, suna so a tsagaita. A taƙaice dai, Isra'ila tana ganin cewa za ta yi amfani da ƙarfin soji shine hanyar da take gani ta fi dacewa domin kuɓutar da fursunoni. To a jiya rana ta 62, daidai da abin da Faisal Duwairi ya faɗa, suka fara, wanda shine ƙuduri, wato zartarwa ta farko game da wancan ƙuduri. Sai dai a karon farko dakarun Hamas suka yi musu irin wannan kisan gilla, suka halaka su baki ɗinsu tare da raunata waɗanda suka raunata. Sannan aka kashe shi wannan prisoner da suke so su kuɓutar mai suna Sa'ar Baruk, tare da barin gawarsa a hannun Hamas. Sannan Hamas suka yaɗa wannan bidiyo a duniya domin su kunyata Isra'ila, su nuna cewa ba za su taɓa cin nasara ta hanyar da suke kirari za su yi nasara ba, wato za su yi amfani da ƙarfin soji da ƙwarewar yaƙi domin kuɓutar da fursunonin da ke hannunsu. Wannan shine abin da ya faru a cikin wannan yaƙi, wanda ba zai taɓa yi wa Isra'ila daɗi ba. Shi yasa Isra'ila ɗin ta yi ƙoƙari ta canja labarin ta hanyar cewa wannan abu da ya faru, waɗannan sojoji kawai su je suna aikinsu na soji, aka buɗe musu wuta suka mutu, kuma hakan ya sanadiyar mutuwar shi wancan prisoner. Amma a haƙiƙanin abin da Hamas ta faɗi shine haƙiƙanin gaskiya, sun shiga ne da niyyar kuɓutar da shi, da shiga ta yaudara, ƙarshe aka yi nasara a kansu, aka halakar da su. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai, shi ma dai abu ne da ya ɗauki hankali sosai, shine tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila guda ɗaya har guda 21 cikin awanni 24. Wanda kamar yadda muka ambata muku a baya, cikin kwanaki 4 an tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila sama da guda 150. Idan an haɗo da ranar 7 ga watan Oktoba, Allah kaɗai san adadin. Wanda kullum adadin sojojinsu da aka kashe da waɗanda aka raunata kenan yana ƙaruwa. Shi yasa ɗazu na gani a wata jarida ta Isra'ila, wanda za mu shiri a kai, sojojin da aka kashe wa Isra'ila da waɗanda aka raunata adadinsu ya wuce abin da su suke faɗi. Za mu yi shiri na musamman akan wannan a gaba insha Allahu ta'ala. To saboda haka a jiya mun saka muku wani bidiyo a gurin, inda a wannan bidiyo muka ga yadda dakarun ainihin wato Hamas suka ci nasarar tarwatsa waɗancan tankoki. A cikin bidiyon an ga wasu mutum uku sun fito daga cikin gidan ƙasa. Mutum na farko na ɗauke da roka a wuyansa, yayin da sauran ke ɗauke da bindigar machine gun. Suka fito suka nufaci, suna saɗaɗawa lungu-lungu a hankali akan hanya, su koma wannan gefen su dawo wancan, irin dai ɗabi'ar sojoji, suna takatsantsan, suna neman gurin da ya dace domin su kai farmaki. Sannan suka fara auna tankokin yaƙin Isra'ila da ke kai komo a cikin Gaza, suka riƙa tarwatsa su ɗaya bayan ɗaya, tare da kashe wasu ɗaiɗaiku na sojojin Isra'ila da suka hango, da wasu waɗanda suka yi taro a guraren da suka yi taro, da waɗanda ke ƙoƙarin kutsawa wani guri. Fafatawa ce aka yi mai munin gaske, kuma bidiyo ne da za ka gani abin ya fi kama da irin fina-finan Amurka da muke gani tun muna yara. Za ka ga faɗa ne sosai aka fafata, kuma aka yi nasara akan waɗannan dakaru na Isra'ila a cikin wancan bidiyo. Haka zalika a cikin bidiyon Hamas sun so su nuna wani abin kunya kuma ma, wanda za a kalle shi kai tsaye a matsayin abin kunya ne Hamas take so ta nuna na sojojin Isra'ila. Yadda aka wasu sojojin Isra'ila a bidiyon suna harbin gini, ginin da babu kowa. Ba wai ƙoƙarin fasa ginin suke ba, kawai sojin Isra'ila ya samu wani guri yana ta harbi, ana jin harbinsa. Wanda suna so, kamar yadda shi Faisal Duwairi ya faɗa, suna so su nuna wa duniya cewa fa ga Hamas can suna harbi. Yayin da ba su samu Hamas ɗin da za su harba ba, sai suka bage akan harbin wani ɓangare na katanga. Kamar da aka gani a bidiyon, suna harbin kusurwar wannan katanga ne, ana kuma jiyo ƙarar harbin su daga waje. Wanda watakila wannan ƙarar harbin, idan aka so a yaɗa bidiyo, za a iya ɗaukar wato shi wannan sojan da yake harbi iya gaɓar da ainihin wato yake yin wannan harbi, sai kuma a nuna wasu sojoji daga gefe na Hamas a ce su aka harba, ko a harhaɗa abin da za a harhaɗa dai a zaci cewa Hamas ake harbi. Sai dai wanda ya ɗauki bidiyon ya riga ya tona musu asiri, banda wanda su suka ɗauka, wanda ya riga su yaɗa nashi. Wanda mai ɗaukar wannan bidiyon ko dai ɗaya daga cikin dakarun Hamas ko kuma ɗaya daga cikin Falasɗinawa wanda yake laɓe a wannan waje. Ya riga ya yi su yaɗa bidiyon, inda aka ga ainihin ya ɗauke su daga baya, ga inda suke harbin gini nan, wannan yayi ya gama, ya koma ya raɓe, ɗayan ya ci gaba. Wanda ba dan an fito da wannan bidiyon ba, ta iya su fito da nasu bidiyon a matsayin cewa ga su suna taɓarin wuta akan Hamas. To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, waɗannan bayanai idan muka tattaro su, muka duba irin waɗannan nasarori da Hamas suke faɗi suna samu. Muka duba daga janibin Isra'ila, su da kansu suna ikirari da kashe sojojinsu. Wanda a jiya muka saka muku a group cewa an ɗebe wasu sojoji mutum 40, an tafi da su asibitin Kudus, gaba ɗayansu an raunata su.
Wanda bayan waɗannan 40 ɗin da aka raunata, akwai wasu guda 40 da na gani a wani shiri an ce sun riga mu gidan gaskiya.
Duk wannan yana nuna maka irin yadda sojojin Isra'ila ke jin ba daɗi a cikin wannan yaƙi. Sai dai kuma Isra'ila tana da ƙarfin gwiwa, tana wannan yaƙi da ƙarfin gwiwa cewa za ta yi nasara a cikin wannan yaƙi. Shi yasa duk da kashe mata sojoji da ake, tana ƙara kawo dakarunta suna ƙara kutsa cikin Gaza, domin duk da kashe masu sojoji da ake, to fa Isra'ila na ci gaba da cin manya-manyan nasarorin da ta saba ci Na kashe manya-manya, na ainihin wato kashe fararen hula tare da rusa manyan gine-gine a cikin Gaza, wanda Allah kaɗai ya san adadin fararen hular da take ci gaba da kashewa a cikin wannan yaƙi. A kwana-kwanan nan na ga wani bidiyo inda aka ga dakarun Isra'ila sun ci nasarar kama wani fago na sojoji na afuwan na fararen hula na ainihin Gaza, inda aka tara su, ga sunan Falasɗinawa ne tsirara. Bidiyon babu kyan gani, wanda ɗaukar bidiyon mutum tsirara ya saɓa doka, kuma su dai sojojin Isra'ila gashi sun yi sun tattara waɗannan mutane, kuma ba mu san da wani ido duniya za ta kalli wannan abu ba. To idan muka duba wannan a gefe, muka duba kuma yadda ita Isra'ila ta doge akan fa sai ta yi nasara, muka duba kuma yadda Amurka ke ci gaba da goya mata baya, domin kwanan nan duniya ta fara suka ga Joe Biden, shugaban ƙasar Amurka, saboda ya fito ya nuna ba su goyi bayan a tsagaita wuta ba, babu maganar tsagaita wuta a yanzu, tare da matsin lamba da suke samu da ƙasashen duniya na lalle ne a tsagaita wuta a kawo ƙarshen wannan yaƙi.
Wanda ta sakatare janar na tarayyar Turai Antonio Guterres ya kira da tsagaita wuta, wanda hakan ya janyo masa suka har ta kai ga ministan harkokin wajen Isra'ila Eli Cohen ya zarge shi akan hakan, yana ganin kamar ma yana goyon bayan Hamas.
Wanda hatta daga cikin gida mun ga yadda Antonio Guterres, wanda shine kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya, shi da kansa yake ta ainihin cewa a tsagaita wuta ya kamata a kawo ƙarshen wannan To amma dai Amurka bata amince ba, kuma bata da shirin a kawo ƙarshen wannan yaƙi. In muka haɗa wannan, wanda sakamako hakan zai ba mu? Wannan zai ba mu sakamako guda biyu. Sakamako na farko da zai ba mu shine wannan fitina, ƙasashe, manyan ƙasashe na duniya waɗanda ya kamata a ce su ke kawo sulhu a duniya, amma kuma su ke shirya kowace irin fitina. Wanda bai dace a ce manya waɗanda su suka naɗa kansu a matsayin waɗanda za su ɗinke dukkan wata matsala in ta taso a duniya ba, su zama sanadiyar ƙara yaga ɓaraka a cikin al'umma wanda zai bayu ga salwantar da rayukan fararen hula ba. Sakamako na biyu da wannan abu zai ba mu shine har yanzu Isra'ila da Hamas ba su huce ba daga harin ranar 7 ga watan Oktoba. Kuma suna ganin duk da waɗannan nasarori da Hamas ke samu a zahiri ko asarar sojojinsu da ake yi, to su fa suna nan sai sun cika burinsu, sai sun biya buƙatar su na shafe Hamas daga ban ƙasa. Ranar da suka shafe Hamas daga ban ƙasa, ranar ne suke ganin sun wankewa kansu abin kunyar abin da ya same su a ranar 7 ga watan Oktoba. To shi yasa suke ci gaba da kai waɗannan harare. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin Isra'ila za ta yi nasara? Shin Isra'ila za ta ci nasarar ganin bayan Hamas daga ban ƙasa? Wannan amsar amsa ce da ake gargaɗar Isra'ila har ma da iyayen gidanta game da ita. Tsofaffi na shugabanni na Amurka da na Isra'ila, tsofaffin jami'ai na Amurka da na Isra'ila da na sauran ƙasashen Turai da dama suna ba da shawara da cewa lallai ne a canza salo, a canza taku, domin ganin bayan Hamas ba abu ne mai sauƙi ba. Wanda mun ji shi kansa Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, me ya faɗa akai a baya, cewa yunƙurin ganin bayan Hamas abu ne mai wahalar gaske. Ta'allaka wato zaman lafiyar Isra'ila akan ganin bayan Falasɗinawa ko kashe Falasɗinawa, hakan yana nufin Falasɗinawa ba za su a Isra'ila ba za ta zauna lafiya ba har abada, kamar da Emmanuel Macron ya faɗi. A taƙaice dai shi kansa Macron yana ganin cewa Isra'ila a yunƙurinta na ganin cewa sai ta ga bayan Falasɗinawa sannan daular ta za ta iya kafuwa, to fa ta ɗauko gabaran hana kanta zaman lafiya har abadan abada, domin kawar da Falasɗinawa ba abu ne mai yiwuwa ba. To yan uwa masu kallo, wannan shine takaitaccen abin da ya samu game da abin da suka faru a cikin wannan yaƙi.